رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت
Namiji ya rinka aibanta matarsa. Shi yasa ake son a samu fahimtar juna tsakanin namiji da mace.
Wato rayuwa da auratayya a cikin wannan ƙarni.
نزعت أسرار
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Musulunci Rayuwa. Tare da ni ina tare da babban malamin nan kuma haziki wanda kuka fi sani da Malam Dr. Aliyu Rashid Makarfi. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To jama'a, a cikin wannan shiri namu na Musulunci Rayuwa, maudu'inmu na yau shine Life and Marriages in the 21st Century, wato rayuwa da auratayya a cikin wannan ƙarni. Tambayarmu ta farko zuwa ga Malam, Allah gafarta Malam.
Na'am.
Maudu'inmu na yau za mu tattauna ne akan duba da yanayin rayuwar mata da maza, ko in ce mata da samari da suke tasowa a cikin wannan ƙarni da kuma zamantakewa na auratayya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me za ka iya cewa game da wannan maudu'in namu?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wannan maudu'i yana da muhimmanci saboda aure ibada ne. Matsalar da aka samu a wannan ƙarnin, wasu da yawa sun mai da aure sana'a ne. Shi yasa gabatar da wannan maudu'i zai yi fa'ida ƙwarai da gaske. Abin da ake nufin ibada shine wanda ake yi a samu lada kuma a kafa tushe mai kyau. Domin samuwar ‘ya'ya ta hanyar aure shine alherin da kowane ɗan adam yake iya alfahari da kansa, musamman wanda yake musulmi ko wanda yake da addini. Don ko ba musulmi ba, baya son a ce an same shi ba ta hanyar aure ba.
Ƙwarai.
Don haka daidai wannan gaɓar nake jan hankalinmu mu gane cewar auren nan ibada ne wanda yake da matsayi ta sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ne ya ba da umarni a yi auren. Shugaban halitta Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin yadda za a yi auren. In ga Allah subhanahu wata'ala ya fitar da wani hukunci lokacin da wato sahabbai suke auren matattakin da ake kashe mazajensu a yaƙi, waɗanda ake ambatansu da suna ko marayu ko kuma a same su haka suna zaune an tara musu dukiya.
Ƙwarai.
To Allah ya ce wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama, idan kuna jin tsoron auren irin waɗannan masu waɗannan marayu ɗin nan saboda kada ku haɗa dukiyar ku da tasu. Allah ya ce na ba ku dama, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ku auri abin da ya muku daɗi na daga aure. Ma ɗaba lakum shine abin da ranka ya kwanta da shi.
Ƙwarai.
Yana da kyau a kusakuran da muke yi a gyara. Mace budurwa akwai haƙƙin da idan aka zo mata da namiji a nuna mata shi, a tambaye shi ta yi masa, ya yi mata.
Na'am.
Namiji yana da kyau ya samu wacce hankalinsa ya kwanta da ita, shine ma ɗaba lakum, abin da ya kwanta muku a rai.
Na'am.
Saboda aure ba so ake yi shi a yi shi temporary ba, kowa na son duk wanda ya aura a ce abin da ka raba su mutuwa ce. Kuma zai zanto kamar kamfani ne aka haɗa da za su samar da iyali da zuri'a. Sai a wayi gari matarka ko mijinki kun fi kusa da kowa a duniya, ga iyayenku suna raye amma kuma komai naku ya fi kusa da naku, ya fi na iyayen.
Ƙwarai. Haka ne.
To shi yasa ake son a samu natsuwa. Allah ya ce ku auri huɗu wa thulatha ko uku uku war a bibbiyu ko masana shine bibbiyu, wa thulatha ko uku uku war ruba, ko kuma ku auri mata huɗu. Amma da yake Allah shine gwanin adalci, sai ce fa in khiftum Allah ta'dilu, idan kuna tsoron ba za ku iya yin adalci ba wajen daidaita tsakanin matan. Adalci ba a kwanciya ba kaɗai, adalci ba a ciyar da asu abinci ba, adalci ba a magana ba, adalci akwai waɗanda kowane ɗan adam ya san haƙƙin da Allah ya ɗora masa.
Ƙwarai.
Allah baya son ka ɗauko 'yan mutane kamar da ita mu'allaka, kamar da wata 'yar sarki a gidanka, kamar da wata baiwa. Duk wanda ya haka yana cikin masifa, ba adali ba ne. Allah ya ce to fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i ko masana wasu la sawar ba fa in kuntum alla ta'dilu fa wahidatan. Sai Allah ya ce ku auri mata ɗaya. Aw ma malakat aymanukum, ɗayan ma in bata samu ba, samu ka auri wacce take mai baiwa da kake riƙe da ita. Faɗin Allah da ya faɗa na adalci ɗin nan ya kamata shi ma a cikin tafiyar za mu duba mu ga menene adalci a zamantakewa, dan akwai mai cin abinci daban da abincin da matar shi take ci. Akwai wanda ba shi da kan gado, yana taɓin hankali, kuma aka ba shi mai hankali.
Tabbas.
Akwai wacce aka ba shi mahaukaciya, shi yana da hankali.
Akwai wanda yake makaho ne, ita tana gani. Akwai wanda yake kurma ne, ita tana ji. Akwai wanda yake yana da wata cuta ta baras a jikinsa, ita kuma lafiyar talau. Akwai wanda yake da wato tsufa na shekaru, ita kuma tana da ƙaranci. To akwai matsala ya za a ɗauki yarinya 'yar shekara 80, 'yar shekara 15, 16 a danƙa ta a hannun ɗan shekara 80 saboda abin duniya. Kaga ba a buƙaci adalci ba. Shi yasa Allah yake son a yi adalci a tsakanin mata, kai musu abin da ya dace kuma ka daidaita su.
Tabbas.
Amma mu a ƙasa Hausa, mu da muke zaune nan, zaka ji mutum ya ce na fi ƙarfin gidana. Shi bai ma'ana, amma kuma yana nuna yana ɗaukar kwana 10 a ɗakin wata. Wani ya ajiye mata ɗaya a Zaria, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Kano, ɗaya a Abuja. In ya ga dama sai ya tafi Abuja ya wata 2. In ya zo Zaria wuni ɗaya zai iya wuce, ya je Kano ya kwana 4, baya iya raba musu kwanakin. To kin ga babu adalci.
Tabbas.
In ya san zai zauna a can, gwanda ya tattara sai ya aje su wuri guda ya raba musu kwanaki.
Haka.
To ina son mu kalli wannan gabar saboda aure ibada ne. Aure ba wai sana'a bace, a'a barin auruwa ne saboda in ya mutu zan ci gado, ko barin auruwance saboda tana da aiki, ni yanzu ba zan wahala ba. Akwai masu faɗin wannan, ni ba zan kuma wahala aure ba, ni zan auri ma'aikaciya ne, ta yi digiri, ta yi masters, ta yi PhD, ko ta yi digiri tana aiki, ta zo ta ci da iyayen ƴaƴanta, ta ci da kanta.
Tabbas. Tabbas.
Shi kawai abin da ya ɗauke kawai a zama yana da sunan mace kawai, in yi sha'awa je kwanta da matarsa. Wannan ba tsari ba ne a tsarin shari'a.
Tabbas.
Allah ya sa masu saurari.
Kan cewa aure kamfani ne tsakanin mata da miji. Zan so ka ƙara faɗaɗa zancen because za ka ga yawancin maza da mata ba su fahimci me ake nufi da wannan kalman aure kamfani ne tsakanin mata da miji ba.
Na'am. To kin san abin da ake nufi kamfani kalma ce ta turanci, amma Bahaushe sai ya kasa faɗinta a can sai ya maida ita saboda dama yana aron kalma. Wato haɗin gwiwa. Wannan ya kawo, wannan in kawo, sai mu haɗu mu ci gaba da abubuwa. To yanzu zaki iya samun Bahaushe ko Bafulatani ko Babarbare ko wani ƙabila ta Ibra ko ƙabila ta Nufe, sai ya tafi Ingila sai ya auri Baturiya, ana yi.
Tabbas.
To kin ga ba su da alaƙa ta dangantaka, sai dai alaƙa kawai ta ɗan adam ne. Zai iya auro Balarabiya, zai iya auro Indiya, zai iya auro Buzuwa, saboda ya ɗauko ta don su zo su haɗa rayuwa.
Tabbas.
To ya zamo kamfani saboda za su samar da abu guda ɗaya. Idan aka haifi yaro, ɗanta ne kuma ɗan shi ne. To kin ga abu ya samu a matsayin kamfani kenan. Ɗan shi ne, ɗanta ne. Yana iya yiwuwa ya kama da shi, yana iya ya kama da ita, yana iya yiwuwa kuma duk Allah ya haɗa masa guda biyun. Ki same shi da magana irin ta baban, da farin mahaifiyar, farin shi irin na mahaifiya, amma yatsun irin na uban, leɓensa irin na uwar, irin na uban, duk Allah na irin wannan, saboda shine injinin da ke haɗa halitta.
Tabbas. Haka ne. Haka ne.
To abin da ke so nuna mana, abin da yasa ya zama kamfani, saboda duka ana amfana da abu guda ɗaya ne. To shi yasa ake Allah ya ce ka auri abin da ya maka daɗi. Ba a san a yi aure ya zanto a cikin kamfanin ku ku rusa kamfanin ku da kanku. Yanzu yaro idan ya tashi ya tarar babu uwarsa a gida, damuwar da yake da ita ta ɓaci. Akwai matar ta haifi 'ya'ya 9, kowanne uban shi daban. 'Ya'ya 9, kowanne uban shi daban. Kin ga ta sa shi a kamfani 9 kenan.
Tabbas.
Ta raba shaya a kamfani 9, ya zanto kuma 'ya'yan duk wanda ya waiga sai ya ga wancan uwan mu ɗaya da shi, amma ba uban mu ɗaya ba. To da kansu suka zargi uwarsu a ransu, su ce mahaifiyarmu ba ta da haƙuri ko ba ta da kirki, yasa ba ta zauna mu mun zanto uban mu ɗaya da waɗannan ba. Haka akwai mutumin da ni na san shi,
Akan samu haka ɗin kamar 'ya'ya su zargi uwa a ransu.
suna zarga sosai, amma an fi zargi ga uban, dan na san wanda yake da 'ya'ya 28, kowanne uwarsa daban. Saboda mazajen ƙasa Hausa ce kaɗai, shi yasa wannan wa'azin da yake an yi shi da Hausa yana da tasiri. Ƙasa Hausa ce kaɗai an san mutumin na sakin mata za a kuma bashi. Saboda mu a gidajenmu da ɗabi'un mutanenmu suna da ɗabi'a, za ta ce ƙanne na sun yi aure, ƙawaye na sun yi aure, yayye na sun yi aure, abokai na sun yi aure, ni yanzu kowa ya zo kawai zan aure shi. Kuma ni mace ina ba da shawara ta ce bari in je in haɗa wannan kamfanin na aure, in je in yi aure da wani, ban san makoma auren ba, kawai don ka a ce ba ta yi aure ba. Wallahi gwanda shekara 3 4 ta jira Allah ya kawo mata mutumin zai riƙe ta da amana a
Yanzu malam kana nufin cewa mace za ta iya yin shekara 5, 4, 8, ya danganta. Don wata za ka ga ta iya kaiwa shekara 10 ma ba ta yi auren ba. Kana nufin ba laifi ba ne kuma ba abin damuwa ba ne?
na ba. To shi dama ai aure na.
Duba da yanayin wannan ƙarnin da muke ciki?
To kin san da mutuwa da ajali da aure da arziki duk lokaci Allah ya aje musu.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka idan lokaci bai ba, ko an sa rana sai an dalili ya gita an daga.
Haka ne.
To haka arzikinka in bai zai ba sai ka jira lokacinsa.
Ƙwarai kuwa.
Haka mutuwa, in wani ya ce ya tambaye wata Ke me ya hana ki yin aure? To sai ka tambaye shi, me ya hana ka mutuwa? Shine amsar. Aure lokaci ne, sai dai kawai ɗabi'u suna sa a riƙe namiji, kuma wasu ɗabi'u suna sa a kori namiji. Za ki rinƙa suna cewa duk wanda ya zo, duk wanda ya zo sai an zo an gama magana aure sai ya tafi, ko an fara magana aure sai ya tafi. Wani ya ce sai an kulla magana aure na sai aure na ya lalace. To akwai wasu 'yan abubuwa guda biyu waɗanda nan gaba za mu tattauna su. Ba bai kamata mu riƙe wannan gaɓar ba, saboda tambayoyin da bayanin da za mu tafi da shi yana da faɗi.
Ƙwarai.
Ya kamata mu kiyaye su don mu lura da su, mu gane cewar Allah baya yin komai sai da dalili.
Akan yawaita samun wasu kaga ba sa da ra'ayin yin auren.
Na'am.
To wa'annan irin matsalolin me za ka ce game da haka?
Eh, dama ai shi akwai mai, kamar yadda Allah ya ce, kaga akwai mai mata ɗaya wanda mata ɗaya ita ce ta daidai da shi. Akwai mai mata biyu wanda mata biyu su ne daidai da shi. In aka bashi ɗaya ya samu matsala, in aka bashi uku sun fi ƙarfinsa. Akwai wanda kuma Allah ya hore mai mata huɗu. Akwai wanda dama Allah ma bai ma wajabta mai auren ba saboda yadda lafiyar shi take da kuma yadda yanayinsa yake na rayuwa. A yadda Allah ya halicce shi, wani bai da buƙatar auren.
Akwai wanda Allah bai hore masa yin auren ba saboda yanayin lafiyansa ko kuma
Eh, wani saboda rashin lafiyarsa ta hankali ko ta jiki.
Na fahimta.
Idan mutum yana da taɓin hankali, baya da za a yi masa aure sai ya samu lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ba za a kawo mishi 'yan mutane ya kashe ta ba.
Haka ne.
Kuma ba za a kawo mashi ba ta da hankali a haɗa ta da wani mutum ta je ta kashe shi ba.
Ƙwarai.
Wannan ɗaya daga cikin mace ko namiji kenan. Akwai kuma wanda ba shi da lafiyar ma da zai kwanta da mace.
Haka ne.
Wani ba shi da al'aurar da zai iya saduwa da mace. To idan yana da lafiyar, rashin lafiyar al'aura, ko kuma ba shi ma da ita kwata-kwata, to aure a wajen shi ya haƙura da shi. Dole ya kamata kawai ya lallaɓa ya rayuwarsa yadda zai haɗu da Allah lafiya, ya ci gaba da cin abinci da shan abinci, saboda ba za a aura mishi wacce in dai ba irin shi bace. Kuma idan an samu irinsa, to sai ya zauna don ta yi mai girkin abinci, ta kawo mai ruwa, sai ya yi aure, matar shi ce.
Na'am.
Amma daga cikin sharuɗan aure, abin da yake daɗa ƙulla aure akwai saduwa.
Tabbas.
To shi ba zai iya saduwa ba, amma zai iya ajiye ta a matsayin matarsa kenan, sai ta dafa mai ruwan wanka, ta yi mai abinci, saboda zai fita waje nema. Ya ɗauke mata nauyi.
Kuma ta zauna a matsayin matarsa.
Za ta zauna a matsayin matarsa mana, tunda ita ma irinsa ce. Ai ba za a ɗauko mai lafiya a bashi irinta ba.
Na fahimta.
Ba za a ɗauko mishi mai lafiya a bashi a bayan bashi da lafiya ba. Kin ga zai auro mu wasu mutanen mata kenan, saboda Allah bai halicci ɗan adam da ya wannan haƙurin ba. Ko kuma a ɗauko mata mara lafiya a bata, a haɗa ta da shi.
Na'am.
To kin ga akwai matsala.
Na'am.
Kin ga idan ita bata da lafiya, shi yana lafiya, kin ga zai fita waje kenan ya nemi mata.
Tabbas.
To Allah bai bar wannan abin ba saboda adalci, saboda Allah ya ce ku aje muhallin komai. Shine inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Indeed, Allah subhanahu wa ta'ala commands you that you restore deposit to their owners. You should give the amana to their owners. If you judge between mankind, you should judge justly. Shine wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. In za ku yi adalci, in za ku yi hukunci, ku gina shi da adalci. Ga wanda ya dace da shi, to haƙƙinsa ne ba shi. Ɗauki amana ka ba wani, a ɗauki mai hankali a bashi. Yanzu na taɓa tara wani mutum zan sayi rake a nan ƙofar Kibo da ke Zaria.
Na'am.
Sai nake tonan shi, nace malam mai rake, matarka nawa? Sai ce wallahi matansa uku. Rake yake tura a baro, mata uku ne a gidan haya suke, kuma jalinsa ko mace ɗaya ce sai ta yi a hankali, in ba an daure ba ba zai iya riƙe ta da kyau ba, mai jalin rake ɗaya. To amma mutanen sai suka ɗauki auren, ba su iya gane ma menene aure ba. Wannan abin yana da matsala. Kin ga wanda yanda bai da wannan damar akwai matsala. Yanzu kuma zaki iya samun wani ya yi shekaru, kamar da na gaya miki, ya shekara 70, ya shekara 80, yana da kuɗi, in mata 100 ne zai iya riƙewa, amma bai da lokacin su, bai da damar su, kuma bai da ƙarfin da zai iya biya musu buƙata. Amma su je su auro 'ya'ya, kuma su rinka tara mai wanki a gida, da direba a gida, da mai gyaran abin nan a gida, da mai kaza a gida, kuma ga mata a gida, ga abinci a gida, ga motoci a gida, kuma yana iya tafiya gida ya bar Najeriya ma ya kwana 70 baya Najeriya.
Tabbas.
Kin ga ana samun waɗannan matsalolin.
Haka ne.
To akwai abin kulawa a ƙa'ida ta addini, shi yasa Allah yake son aje amana duk inda ta dace.
Barkanmu da dawowa. Har wa yau kuna tare da ni Hassan Hajara Khalid daga tashar Frontiers TV. Allah gafarta malam.
Na'am.
A mahanga ta musulunci,
Na'am.
me za ka iya cewa game da aikin gwamnati ga matar aure?
To aikin gwamnati ko fita ga mata aure, Allah subhanahu wata'ala ya riga ya zartar da ƙa'ida.
Ba laifi ba ne a shari'a. Laifin kawai ya danganta da fitar ta waje da kuma yadda za ta yi mu'amala idan tana da aure.
Na'am.
Mu'amalar mace mai aure ya sha bamban da mu'amalar wacce ba ta da aure.
Na'am.
Saboda mai aure tana da haƙƙoƙa guda uku. Akwai haƙƙoƙi na mijinta, akwai haƙƙoƙi na 'ya'yanta da ta haifa ko wanda za ta haifa, sannan kuma akwai haƙƙoƙi na waliyanta.
Na'am.
Saboda duk abin da ya faru ita su za a kai wa ƙara. Saboda haka sai Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin ɗakunan gidajen ku kenan.
Na'am.
Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, idan za ku fita kada ku rinka fita irin ta jahilan farko.
Na'am.
Kin gane? Malam ya ce jahilan farko kuma akwai jahilan ƙarshe. Da can waɗancan jahilan suna ɗaura wani abu a ƙafarsu in suna tafiya mata yana musu kacau kacau kamar wani abu haka mai ɗan ƙara. Yanzu ko na yanzu kin ga za ta sa hoda ne, ta sa 24 hours, ta sa eye shadow, ta sa eyelashes, ta sa abubuwa, ta kuma sa cingam a bakinta, kuma ta fesa turare bayan ta yi kambasa, ta yi dilka, ta yi kaza, kuma ta fita tana zuwa ta samu wani a ofis, ba mijinta ba, ba ƙaninta ba, ba wanta ba, ba ƙanin mahaifiyarta ba, ƙanin mahaifinta ba, su kama firar da ya kamata ta yi da mijinta. To kin gani ne shine wala tabarruj tabarrujul jahiliyatul ula.
Na'am.
Amma in ta fita a matsayin ta ta zo ta gaisa da salamu alaikum, ta ci gaba da aikinta. Yanzu mace malamin makaranta ta zo ta program ɗinta, ai an wuce wuri.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu mace malaman asibiti ai tana jiran patient ne kawai su zo marasa lafiya ta saurare su.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu mace ta zo aikin banki, ta zauna tana hudda kuɗi ne kada ta kuskure ta ƙara ko ta rage a samu matsala.
Haka ne.
To amma wasu idan suka zo sai an zauna, kuma ana iya samun wasu mutanen da ba su da amana, da ya shigo ya ganke ce kai wallahi wani irin sheƙi kike, kina canzawa, kina kaza, to sai kuma magana ta balle, to nan kuma sai a samu cin amanan mijinki. Kin san ku mata hukuma ne, za ki samu mace ita ba ta son kishiya, amma idan wanta ko ƙaninta zai aure ita ce ƙirjin biki.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi ita ba ta son kishiya, amma idan wanta ko ƙaninta zai aure ita ce ƙirjin biki. Tana bugawa da ƙarfi, kuma za ta rinka faɗin wasu kalmomin masu ban mamaki. Tana iya ga mijinta ina ƙaunarka irin ƙaunar da Nana Khadija take wa manzon Allah. Amma gobe da zai buga poster aure, bai ma'ana zai ƙara aure, to kuma sunan shi munafiki. Kin ko Nana Khadija ba ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan maganar ba.
To Allah gafarta malam, me yasa ake yawan samun irin wannan matsalolin kaga mace ta kira mijinta da munafiki? Shin zafin kishi ne ko kuma to ya tabbata akan haka ɗin ne ko dai?
Kishi ne, zafin kishi ne, zafin kishi ne. Zafin kishi ne. To ai yanzu misali,
Eh.
kina ji ba?
Na'am.
Yanzu misali, ai mace bai kamata ta zagi mijinta ba a ƙa'ida da tarbiyya irin ta aure.
Haka ne.
Kuma kalmar munafiki kalma ce mara daɗi, amma dan an faɗa, mu da ana faɗa mana wannan ai. Dan dai kawai dan an ga kana dan ai ana faɗa mana sosai kuwa, mu ɗin wa kuma wanda ma suka fi mu ana gaya musu.
Ana faɗa muku?
Ce malam wannan ai wa'azin naku ai munafunci ne, saboda ba ku da wanda suke fatawa sai mata. Kin ga duk wannan zafin kishi ne. Kuma in kana da hankali wani lokaci ba shi da buƙatar kai fushi a cikin magana.
Ƙwarai kuwa.
Wata magana an gaya maka a waje sai kotu ta raba ku, amma a gidan an gaya maka sai dai kai dariya ka wuce wurin. Kun ba za ku kwana da ita ba a rai, saboda suna faɗin haƙƙin su ne su samu sauƙi. Amma baya halatta ga mace ta buɗe baki ta rinka zagin mijinta dan akwai mummunar tarbiyya, musamman ƴaƴanta su taso. Don haka ya kamata mu kalli wannan gabar.
Malam, muna yawan samun ƙorafi daga wajen mata akan cewa mazajensu na yawan rena tunaninsu. Wasu lokutan ma yakan kai da su aibata su da munanan kalamai ko kuma sunaye, za su kira su da munanan sunaye.
Haramun ne namiji ya rinka aibanta matarsa. Shi yasa ake son a samu fahimtar juna tsakanin namiji da mace. Su laifin mata a wajen aure guda biyu ne kaɗai mafi girma daga cikin laifukansu. Amma namiji ba kya rasa shi da laifi 8,848,000, amma ƙwaya biyu ne mata yake haifa musu da matsala a cikin zaman gida. Matsala ta farko da mace take fuskanta a cikin gida wanda ke hana ta zaman aure lafiya da matsaloli shine idan mace ta yi fushi bata iya magana ba.
Tabbas.
Ana iya mata magana ɗaya ta ba da amsa 18 ko 19. In kin samu namiji mara tarbiyya yana iya shigo ya ce ba na ce a daina aje fankan nan aure nan ba. To mace mai tarbiyya ce ka yi haƙuri mai gida, daga yau ba za kuma ajiyewa ba. To wata ba za ta faɗa ba, sai ya ce da ita banza kawai. In ta tashi bashi amsa sai ta kalli sama da ƙasa ta rufe, ita ce da shi banzaye dai. Ka ga da ita da shi din tunda ka zage ni banzaye.
Tabbas. Eh.
Yana iya buɗe baki ya ce da ita mara tarbiyya, ta ce tab ai rashin tarbiyya sai ka bi Tudun Jukun. To Tudun Jukun uwar shi take aure, kin ga ba su iya kama sunan mahaifiyar sai ta zage shi ta nan wurin.
Tabbas.
Kuma za ta ci gaba da mita. Wannan shine abin da ke haifar da mata matsala. Idan suka yi fushi suna ƙirƙiro duk wani abu da suka sani zai ɓata namiji rai su faɗa.
Maka rai.
Wannan ba wani abu da yake haifar da mace matsala da ya wuce wannan.
Amma abu na biyu, to ko kuma kina da wata gaba bayani, to yi bayani, amma dai mu je zuwa.
Muna yawan samun ƙorafe-ƙorafai daga mata.
Na'am.
Akan cewa a cikin kashi 100 na maza, kashi 60 zuwa 70 ba sa zuwa wajensu da zancen aure, sai dai da akasin haka.
Na'am. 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 Na'am.
Shin me zaka ce akan
To sai bango ya tsage ƙadangare yake samun wurin shiga.
Tabbas.
Kin gane ko?
Na'am.
Sai bango ya tsage ƙadangare yake samun wurin shiga.
Na'am.
Da namiji ya zo zai aure ki, ke kin san auren ki zai.
Na'am.
Idan namiji ya zo ba auren ki zai ba, ya kamata ki gane. Shi yasa a ƙa'ida ta shari'a ake son wanda ya zo wajen ki da maganar neman auren ki ya fara ganin iyayenki. Idan ya ga iyayenki, to magana ta ƙare. Duk sauran wata ƙofa da kika sani, billahi lazi ita macen ita take ba namijin ya zo.
Na'am.
Ko tantabara ita ke kiran namijin tantabara, ko kaza ita ke kiran zakara, ko akuya ita ke kiran bunsuru.
Na'am.
Saboda akwai ɗabi'a da macen take yi take bashi wannan ƙofar da hakan za ta tabbata. Sai ya zanto su kuma namiji a ɗabi'an maza, ko da ya auri mace inda ya riga ya santa kafin ya aure ta, to zai wahala gaske zauna lafiya.
Na'am. Na'am.
Wasu suna iya zama lafiya, amma kuma tsakaninsu ba su samun zaman lafiya na kwanciyar hankalin zargi a tsakaninsu. Saboda duk lokacin ta gan shi da wani, da ta gan shi da wata, shikenan. Duk lokacin ta gan shi ko dan keke na bai ga tana magana, to yana tuna yadda aka yi a baya. Saboda haka mutuncin mace shine ga wanda ya zo neman auren ta san wannan neman auren ta ya zo. Idan ba neman auren ta ya zo, ta ɗaga mashi jan kati ya koma bayan fili.
A ɗaga masa jan kati?
Eh, jan kati a ƙwallo ake ɗaga shi.
Eh.
Duk wanda aka ɗaga mai jan kati, akwai kati yellow.
Eh. Tabbas.
To ana ɗaga yellow card, shi gargaɗi ne, kada ka kuma.
Na'am.
Eh, kada ka kuma.
Eh. Eh.
To wannan karatu ne wanda yake sauraron karatun ya gane abin da ake faɗi.
Tabbas. Muna ala gafarta malam, bayan aure ana yawan samun matsaloli irin na gazawan haƙuri a zamantakewa.
Na'am.
Har yakan kai ma da kaga an duka ya shiga cikin lamarin.
To da
Me za ka iya ce akan wannan al'amari?
To shi haƙuri, wani daga cikin magabata Ibn Qayyim al-Jawziyya na cewa as-sabru nisful iman, rabi ne na imani. Ba a taɓa yin haƙuri ba a yi nasara ba. Kuma Allah bai taɓa jaraba wani mutum ya bar wani mutum babu jaraba ba, kowa da irin jaraba da ake masa.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa ake son mutum ya tashi da haƙuri zai huta. Idan kana yin haƙuri, duk wanda ya wulaƙanta ka wata rana sai ka taimake shi, sai ya ji kunyarka.
Ƙwarai.
Tana yadda Annabi Yusuf da ƴan uwan shi suka yi mashi, sun ɗauke shi za su kashe shi ko za su jefar da shi nesa. Akwai wanda ya ga hannu ya mare shi, wani ya tokare shi, suka yanke shawara a jefa shi a rijiya. Ko da aka jefa shi a rijiya, sai da wani ɗauki dutse ya jefa mashi, duk ya san su.
Tabbas.
Amma a nan Allah ce mai wahayi muka ce ka yi haƙuri, zaka ba su labarin abin da suka yi maka wata rana. To rashin haƙuri akwai matsala, musamman in ya taso ga namiji ko ga mace.
Tabbas.
Saboda shi namiji da in ya ce ni zan saki da mace saboda tana min magana, tana magana, tana min faɗa, zan rabu da ita, to zai iya aure dubu in dai mace ce don wannan ɗabi'a. Ita kuma tace ni zan rabu da wani saboda wani yana fita yawon dare. To wannan faɗa ya kamata a yi masa. Dama ya kamata tun da ke neman aure ki gane wani mai yawon dare ne.
Tabbas.
Mu a ƙasa Hausa wasu har yau ba su iya gane wai menene matsalar da ake fuskanta ba. Wai mutum ya kasa gane ba wata ƙofa fa da ake samu a duniya ta kwanciyar hankali da jin daɗi irin kyautata ma iyali.
Na'am.
Duk mutumin da ke neman arziki to ya rinƙa kyautata ma iyalinsa. Su kuma iyali su zanto masu godiya da yabawa akan kyautata musu da ake yi. Muna samun matsaloli da yawa kamar yadda kuke samun complaint ɗin nan.
Na'am.
Muna samun shi na a ɗaga hannu a doka. Ba wata mace a duniya da namiji zai ɗaga hannu ya doke ta. In ji malami na ya ce sai dai jaka. Ki riƙe wannan kalmar ki ji.
Na'am.
Mahaukacin namiji shi ke buɗe baki ya zagi mace. Wanda bai da tunani, bai da tarbiyya shi zai iya duka mace, dan mace ba ta duka mace. Shi yasa ɗan ce muke laifin mata guda biyu ne. Na faɗi ɗaya baki bari na gama faɗin ɗaya ba sai tambaya ta gitta.
Na'am.
To laifin na biyu shine ƙazanta. Saboda duk duniya ba mace mummuna sai dai ƙazama.
Tabbas.
Duk macen za ta yi wanka, ta sa hoda, ta yi ado, ta sanya abin, to in ka kalle ta kai ka san mace ce. Dukkan mace, duk yadda ilimin mace kai ilimin mace, in ƙazamiya ce namiji zai rinka jin haushinta.
Na'am.
In babu tsaftar magana, babu tsaftar jiki, babu tsaftar abinci, babu tsaftar ɗaki, dole namiji ya fara tunanin aure. Kuma dole a rinka rigima. Ina fatan kina gane wannan.
Eh.
Daga wannan magana namiji ya ɗaga hannu ya doke mace ba ƙanƙanin kuskure ba ne. Hauka ce. Da rashin tarbiyya ke sa namiji ya doke mace. Baya halatta, baya kama, baya cancanta, baya dacewa namiji ya doki mace.
Na'am.
Kuma iyaye ya kamata rinka ɗaukan mataki na waliyai. To mu matsalar mu shine a nan Sai a ta mamaki, kuma matan su suke ba da jama'a. Da ni na yi sulhu, da ni na aurar da yarinyar nan, yana dukanta har ya ji mata ciwo, na sa aka kama shi aka yi abin, amma da aka zo zaman sulhu aka yi magana, dama akwai wanda ya ce yana son ta, na hana saboda ne waccan maganar. Na fara tunanin a kashe auren ta zo in haɗa su da wancan aure, dan na mai magana ya ce wallahi zai aura, amma da ce da ni a'a wallahi baba ni dai ka mai da ni wajen wancan ɗin kawai mai dukan nata. Kin san kamar akwai wasu 'yan aljanu aljani ne ko a jikin mata, wallahu a'lamu, Allah dai kaɗai ya sani. Wani lokaci mai ɗan ba su wahalar sai ki kamar shi suke so.
Shi suka fi so. Tabbas.
To amma gaskiya a tsarin musulunci ba a dukan mace, mace ba ta duka ba ce.
To malam, idan hakan ya kasance, shin wasu za ka ga suna ramawa?
Eh, akwai masu dukan mazan su ma. Dan kin yi tambaya ne akan mace. Akwai wanda mun sha kwata shi a hannun matarsa dan ta fi shi ƙarfi. Dukan shi take yi. To kin ga mace kuma tana duka ko ba mijinta ba, akwai matsala.
Ƙwarai.
Ko almajiri aka ce ga mata ce tana dukan almajiri, ya kamata ka duba.
Tabbas.
Ga mata kan tana dukan ɗanta, ya kamata ka duba. Wataƙila dai ko akwai rashin lafiya na ƙwaƙwalwa ko rashin tarbiyya ya kai matakin ƙarshe. Na'am.
To jama'a, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Na gode. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta kuna cikin tashar Frontiers TV tare da ni Hassan Hajara Khalid. Algafarta malam, to wani shawara za ka iya ba ma maza da mata da kuma ma'aurata a yanayin zamantakewa?
To shawarar da zan bayar ita ce shawarar da shugaban halitta Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara. Ya ce in za ka yi aure fa alayka bi zati dinin, dubi ma abota addini. In aka ce zaka din, ba wanda ya haddace Qur'ani ba, ba wanda ya haddace hadisai duka ba. A'a, ana nufin wanda yake son addini shine mai jin tsoron Allah, mai kiyaye ka'ida.
Na'am.
Yanzu kin ga akwai Sa'adu Salbi.
Na'am.
Wani baki ne, baki sosai, amma sai Allah ya mai arzikin rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Sa'adu Salmi ya nemi aure, gida ya fi 10, sai suka hana shi. Kin san dalilin sa suka hana shi aure?
A'a.
Saboda shi baki ne, su farare ne, Larabawa. Sai ya je ya gaya ma shugaban halitta Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, na nemi aure wuri kaza an hana, na nemi, amma a iya fahimta ta fa an hana ne kawai saboda ni baki ne. Amma sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin wannan baka fata za ta hana shiga aljanna? Manzon Allah ya ce a'a.
Na'am.
Me dalili ya gaya masa? Yace to ka san Amru Abul Atika? Kin ji muhalli shahidin shawarar ne ke bayarwa. Yace na san shi amma ba mu saba ba. Yace mai gidan nan a bayan gari, ka je kai sallama, yana da ƴa Atika, ita kaɗai ya haifa. Ka ce mai ni manzon Allah sallama na aiko ka, na ce baka auren Atika, ka zo ka gaya min in ya fito za a daura aure.
Na'am.
To kuma shi manzon Allah sallama, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. In dai Allah ya ce abu ko manzon Allah sallama ya ce ga abin za a yi, to hukunci ya tabbata kawai. Ba shi da buƙatar uban ya shawara a ce wai to sai an yi kaza, a kawai dai ya fito, manzon Allah ya zartar da hukunci.
Na'am.
Sa'adu Salmi je ya sallama, Balarabe ya fito, Atika tana alwala a bayan ƙofa. Sai ya ce mata, ya ce mashi manzon Allah sallama ya turo ne ya ce in zo in nemi auren yarka, in ka fito za a daura aure Atika.
Na'am.
Ya shiru cewa ya mijin, ya ce ni ne. To ko yanzu kika je a ce Malam Ishaq ya ce malam je karɓo min aure, nemo min aure gida kaza, aka ce akwai kanin babanta ya tafi aikin hajji, sai an dawo za a yi mitin sai a gaya maka, to ba a san shi.
Na'am.
To faɗin wannan magana sai hankalinsa ya tashi. Shi uban bai ji daɗi ba, ya san haɗa zuri'arsa da baki. Shi kuma gashi manzon Allah ya mai zaɓi, ya san kuma duk duniya bai samu zaɓin da ya wannan ba.
Na'am.
Sai ya dawo zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai hankalin baban ya tashi.
Na'am.
To Amru Abul Atika ya juya, sai Atika ta daina alwala, ta riƙe baban ta ce baba na ji kai da wani bakin mutum kuna wata magana. Wani mutum kai. Sai ya ce baki ne. Manzon Allah ya ce shine mijinki. Ta ce baba kada ka ja mana masifa da bala'i, Allah ya saukar da aya a rinka nuna mu a garin nan ana ga munafukai. Ta ce ko ban gan shi ba, shine mijin da Allah ya zaba mafi alheri, dan manzon Allah ya fi ka komai, ya fi ka matsayi a waje na, ya fi ka matsayi a wajen Allah, kuma ya zai zaɓan mijin da kai ba za ka iya zaɓan ba.
Na'am.
Ta ce ban gan shi ba, shi nake so.
Na'am.
Sai ta ɗauki wannan mutumin a matsayin shine mijinta. Ka je ka gaya manzon Allah abin da ka ɓoye kafin Allah ya tona mana asiri. Ka gaya mashi abin da na gaya maka. Yana zuwa ya gaya manzon Allah sallama, sai ya dariya. Sai gashi manzon Allah ya ce an yafe maka. Ya ce to kai Sa'adu Salmi da kake neman aure, kawo sadaki, tunda ba aure sai da sadaki.
Tabbas.
Ya ce ya manzon Allah wallahi ban da kokwabo. Kin ga yanzu a ce kuma mutum bai da kokwabo, shine alaika bi zati dini din. Kin ga addini aka duba. Ba shi da kokwabo, kin ga an samu matsala mai zaman kanta.
Tabbas.
To wannan matsalar da aka samu, ya ce je ka wajen Usmanu, wani biltibiloniya ne dan aljanna, ka ce ko dirhami 200 ya baka, kamar ya ce ba shi 200,000 naira. Sai Usmanu ya ba shi dirhami 400 saboda farin cikin annabi.
Da ya dawo, manzon Allah ya ce, to wuce wajen ƙani na, ɗan uwana, siriki na, Imamu Aliyu dan Abi Talibin, yayi kasuwanci da kuɗi wajensa. Shi ma ya bashi dirhami 400. Ya ce je ka wajen Abdulrahman dan Aufin, ya bashi dirhami 400, sai ga dirhami 1200. Manzon Allah sallama ya ware dirhami 400, ya ce wannan shine sadakin aurenka da Atika. 800 kuma a ciki zan maka addu'a ka ci ka sha kai kasuwanci, Allah ya raba ka da talauci. Shi yasa mafi yawancin aure yake zuwa da arziki. Manzo Allah sallama da ya mai wannan addu'a, to aka samu zuri'a mai kyau. Shawarar nake ba ma'aurata shine duk wanda zai aure ya nemi mutumin kirki, mutum mai mutunci, mutum mai zuciya. Yanzu ke zaki je neman auren mutum yana miki flashin da waya, yana ce ki kira ni. To namiji na ma mace flashin, kaga ina zaman lafiya? Saboda haka ni ina ba da shawara a yi aure ga mutumin arziki, mai ƙaunaki, mai mutunci, mai son addini, wanda kuma ake mai faɗa. Idan mutum ba a mai faɗa a gidansu, wanda babansa bai iya kiran shi ya ce bar abu kaza, kika aure shi, ko kuma yarinyar ba a mata faɗa, to an samu matsala. Ina fatan kawai wannan zai iya wadatarwa ga waɗanda za su iya fahimta cewar wanda za ka aura, kai ma ka san wanda za ku zauna lafiya.
To malam, mun gode sosai tare da wannan ziyara taka. Mun ilmantu, mun faɗakantu, kuma mun ji shawarwari. Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, sai mun sake haɗuwa a zangonmu na gaba. Kar ku manta kuna kallon shirin nan ne daga tashar Frontiers Television. Tare da ni mai gabatarwa Hassan Hajara Khalid. Ma'assalam.